بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى المتمسكين بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi na kusa da na nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar saduwa a masallacin Anas bin Malik a nan birnin Bauchi a yau 8 ga watan Rabi'u Nisani shekara 1443 bayan hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 13 kenan ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya, inda muka haɗu a darasi na 189 ko 190 daidai cikin darussan wannan littafi na Umdatul Fiqhi, wallafar Abdullahi ibn Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi. A karatun da ya gabata mun ɗora ne akan abin da muka faro na bayani akan hukunce-hukunce na shari'a da alƙalanci a musulunci. Muka karanta babu sifati ad-da'wa ko sifatul hukum, yadda tsarin musulunci yake da shari'arsa akan yadda ake gudanar da shari'a a gaban alƙali. Darasin yau zai yi magana ne akan mene? Fi ta'arudid da'awa. Zai magana ne akan idan aka samu cin karo tsakanin, wato tsakanin ƙorafai na waɗanda suke gaban kotu. Mai ƙara ya kawo ƙara, sai ya ce yana biɗar abu kaza a wurin wani. Wanin shi ma sai ya ce ni ma ina biɗar the same abun a wurinsa. A yanzu ba ana batun in yarda ko kar in yarda cewa yana bi na bashi ba ne. A yanzu so nake in tabbatar da cewa ni ne ma nake bin sa bashi. Kuna fahimta? Mutum ya zo ya ce wannan mutum gashi a cikin fili na ya fara gini, na shigo ciki jiya da yamma, na jira shi ya iso, na ga ana gini, na cewa ya sa shi ya gini a filin da ba nasa ba, shi yasa na kawo shi ƙara. Ɗayan da ya tashi amsawa sai ce ai ya riga ya ni zuwa ne kawai, dama ni ma ina hanya, na zo fili na za a ci gaba da gini sai na ga wani a ciki, wai yana jira na, wai filinsa ne, ba tare da izini na ba ya shiga filina. Wai mai filin? Ha? Sai yadda shari'a ta kama. Wannan shi ne ta'arudud da'awa. An fahimta? Wal bayyinat, da kuma ta'arud din ba da shaida ko tabbatar da hujja. Wannan mutum na farko wanda shi ya kawo ƙara, sai aka ce to ka ce filin naka ne, kana da shaida? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai kira liman da ladan. Ai an yarda da su ko? Ya ce su ne shaidunsa. Sai aka ce wa ɗayan to kaji har ya kawo shaida, sai ce a aini ne mai shaida ka. Shi kuma sai ya kawo na'ibin liman da na'ibin ladan. Ya ce ai ban yi musun cewa ya sayi fili ba, amma ya sayar mun da filin. Ya saya a wurin suwane da suwane ne, amma ni ya sayar mun. Wannan kuma ya ce a ni na sayi fili, ni ban sayar wa kowa ba. Wannan shine ta'arudul bayyinat. Kowa ya kawo hujja a gaban kotu da yake nuna cewa kayan nasa ne. Wannan shine ciwon kai wanda ake kawo wa kotu, amma dole ne kotu ta ce na wane ne. To ya kotu za ta yi ana? Ana fahimta? Wannan shine ta'arudud da'awa wal bayyinat. Wannan kuma shine karatun yau.
Amma idan ba ku manta ba, akwai bashi a kanmu, mu ma akwai da'awa a kanmu da ba mu cika ba. Karatunmu na baya muna cikin karatu akan sifatul hukum, yadda ake yin hukunci a gaban alkali. Mun kawo mai ƙara da wanda ake ƙara, mun aje su a gaban alkali, haka ne ko? Wanda ake ƙara ya gabatar da ƙararsa, alkali ya fara sauraron su. An ce wa mai wanda ake ƙara, ka yarda? Ya ce shi bai yarda ba. Idan lokacin da ya ce ya yarda, kawai za a yanke hukunci, mun gama wannan, sai a ce to ka biya shi kuɗin da ya ce. Amma idan ya ce bai yarda ba, sai a dawo kan wanda ya dawa, sai ka ji to kaga bai yarda ba, kana da hujja? Ya ce ina da hujja. Mecece hujjar ka? Sai ce ina da mutum biyu, sai ya kawo su. Ba daga ya kawo kawai za a karɓa ba, har sai an tabbatar da cewa adalai ne, saboda Allah ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum. A'a, Allah madaukin sarki ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, kuma Allah ya ce mimman tardawna min shuhada, shaidu ma sai wanda kuka yarda da su, saboda ko za su ba da shaida, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, sai da adalci. Ana fahimta? To ya za a yi a gane adalcinsu? Muka ce alkali yana iya amfani da iliminsa shi da kansa. Idan alkali bai sani ba, sai ya nemi shaida akan shaidun. Sai a ce to waɗannan shaidu kotu ba ta san su ba, wannan kuma ya ce shi bai da adalcinsu ba, don haka kai ka kawo hujjar da za ta tabbatar da cewa waɗannan shaidun adilai ne kafin mu karɓa. Ka kawo mana waɗansu adilan da mu muka sani, su su tabbatar mana waɗannan ma adilai ne. Kuna fahimta? To sai aka kira ka, sai ka ba da shaida akan su adilai ne. Wannan shine da'awa a cikin da'awa ke, ƙorafi bisa ƙorafi. Asalin ƙorafin ba akan waɗannan mutanen ake yi ba. Kuna fahimta? Wannan shine abin da yake jan shari'a da mutane da yawa da ba sani ba suke cewa me yasa ake ta ɗagawa, an ɗaga, an ɗaga, saboda irin wannan abin ne. Tunda ana so a yi adalci, to an zo ba a gama tabbatar da wane ya yi laifi ba, wanda aka kawo ya shaida cewa wane ya yi laifi, sai wanda ya laifin ya ce to ai ni ba yarda da shaidarsa ba. Kuma ana so a yi adalci wa kowa ne. Ai ba me yasa baka yarda ba? Ba kawai yardar ka muke nema ba, me ka sani a kansa? Ya ce ai mutumin banza ne, ai ba adali ba ne, baya faɗar gaskiya, maƙaryaci ne. Haka a nan ma zai iya ƙarya. To sai a dawo wajen kai kuma da ka kawo, ba kawai daga an ji sai a kore su ba, sai a dawo kanka kai da ka kawo su, ya za ka tabbatar mana cewa magana wani ba daidai ba ce, cewa wannan adili ne? Sai ce to bari ya je ya kawo shaida. Kaga ai ba a wurin za a zauna a jira shi, sai a ɗaga zuwa wani lokaci. Irin wannan ɗage-ɗagen shi yake jawowa ake samun ƙara ta yi tsayi. An fahimta? Kuma musamman a shari'o'i irin na yanzu, tunda shubha da shakka ta yawa akan mutane, dole a yi taka tsantsan. In ka ce irin na da ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san kowa, kuma zai yi wahala duk rashin kunyar ka zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo ka ce abu kaza gaskiya ne kuma ba gaskiya ba ne, kai ka san Allah zai tona maka asiri. Alƙalin yanzu kuma miskini ne, iya abin da basirarsa ta bashi ne kawai, kuma ana iya masa wayo don ya ga an yi wa wasu kuma shi ma an masa a baya. To idan yana so ya isa zuwa ga gaskiya da adalci, dole sai ya yi taka tsantsan. Kaga kai kuma dole ka yi haƙuri kenan. Amma da zaran alƙali ya gano gaskiya, kawai ya yanke hukunci. Idan bai gano ba, mun karanta a baya, kar ya yadda ya yanke hukunci har sai ya tabbatar da gaskiya to ko za a kai zuwa shekara nawa ne. In ya ga ba zai gane ba, ya sa a yi transfer a kai wa wanda zai gane. Amma kar ya yi rufa-rufa a ce a yi a wuce wurin, ba a wuce wurin sai an gama. An fahimta? To ina tsammani abin da muka tsaya kenan a wancan karatun. Yanzu a karanta mana karatun yau, sai mu musu gamin gambiza gaba ɗaya. Ja mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول المصنف رحمه الله: باب في تعارض الدعاوى.
إذا تنازعا قميصا أحدهما لابسه والآخر آخذ بكمه فهو للابسه. وإن تنازعا دابة أحدهما راكبها أو له عليها حمل فهي له. وإن تنازعا أرضا فيها شجر أو بناء أو زرع لأحدهما فهي له. وإن تنازع صانعان في قماش دكان فآلة كل صناعة لصاحبها. وإن تنازع الزوجان في قماش البيت فللزوج ما يصلح للرجال وللمرأة ما يصلح للنساء وما يصلح لهما بينهما. وإن تنازعا حائطا معقودا ببنائهما أو محلولا منهما فهو بينهما. وإن كان معقودا ببناء أحدهما وحده فهو له. وإن تنازع صاحب العلو والسفل في السقف الذي بينهما، أو تنازع صاحب الأرض والنهر في الحائط الذي بينهما، أو تنازعا قميصا أحدهما آخذ بكمه وباقيه مع الآخر فهو بينهما. وإن تنازع مسلم وكافر في ميت يزعم كل واحد منهما أنه مات على دينه، فإن عرف أصل دينه حمل عليه، وإن لم يعرف أصل دينه فالميراث للمسلم. وإن كانت لهما بينتان فكذلك، وإن كانت لأحدهما بينة حكم له بها. وإن ادعى كل واحد من الشريكين في العبد أن شريكه أعتق نصيبه وهما موسران اعتق كله ولا ولاء لهما عليه. وإن كان أحدهما موسرا والآخر معسرا اعتق نصيب الموسر وحده، وإن كانا معسرين لم يعتق منه شيء. وإن اشترى أحدهما نصيب صاحبه اعتق حينئذ ولم يسر إلى باقيه ولا ولاء عليه. وإن ادعى واحد من الموسرين أنه أعتقه تحالفا وكان ولاؤه بينهما. وإن قال رجل لعبده: إن برئت من مرضي هذا فأنت حر، وإن قتلت فأنت حر، فادعى العبد برءه أو قتله وأنكرت الورثة فالقول قولهم. وإن أقام كل واحد منهما بينة بقوله عتق العبد، لأن بينته تشهد بزيادة. ولو مات رجل وخلف ابنين وعبدين متساوي القيمة لا مال له سواهما، فأقر الابنان أنه أعتق أحدهما في مرض موته، اعتق منه ثلثاه إن لم يجيزا عتقه كله. وإن قال أحدهما: أبي أعتق هذا، وقال الآخر: بل هذا، اعتق ثلث كل واحد منهما، وكان لكل ابن سدس الذي اعترف بعتقه ونصف الآخر. وإن قال الثاني: أبي أعتق أحدهما لا أدري من منهما، أقرع بينهما وقامت القرعة مقام تعيينه.
Allah ya albarka. Ku tsaya a nitse, ku bi mu sannu a hankali, ku fahimci me aka ce a nan. Abubuwan da aka ce a nan shine zai sa ka gane alƙalanci yana da sauƙi ko yana da wahala. Kuma idan baka gane wannan ba, wannan duk basics ne. Asalin haƙiƙanin rikita rikitar sai ka shiga ciki ne ka gani. Kuma inda shi practical ne, ba a karatu ba ne haka a littafi, balle daga ka fassara ka gane shi kenan. Shi ba karatun ba ne, za a kawo maka mutane ne su yi irin wannan ko su yi irin nasu na gabanka, amma ana so ka fitar da mai gaskiya a cikinsu. Wannan shine zai nuna maka abin da muka faɗa na farko, cewa duk wanda ya san fashi ba ahalin harkar nan ba ne, kar ya shige ta. Idan mutum ya yi hukunci ba tare da ya sani ba, kuma ya san bai sani ba, kuma bai cancanta ba, bai iya ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan yana wuta. Mutumin da ya san bai sani ba kuma ya hukunci bisa jahilci yana wuta. Mutumin da ya sani kuma ya hukunci bisa zalunci yana wuta. Mutumin da ya sani kuma ya hukunci bisa adalci shi kaɗai ne a aljanna. Allah ya kyauta. Babun fi ta'arudud da'awa, babi akan cin karo tsakanin ƙorafe-ƙorafen gaban kotu.
Idza tanaza'a qamisan, idan mutum biyu masu ƙara a gaban kotu suka yi jayayya akan riga, wannan duk misali ne kawai aka baka akan me? Ahaduhuma labisuhu, ɗaya yana sanye da rigar da ake rigima a kanta, wal akharu akhidhun bi kummihi, ɗayan kuma yana riƙe da hannun rigar, yana ce cire mun riga ta tawa ce. Sai aka zo gaban kotu, waye mai rigar? Fahuwa lilabisihi, rigar ta wanda ya sa ni. Abinda malam yake so ya ce maka a nan shine, idan ana rigima akan wani abu a gaban kotu, ɗaya daga cikin waɗanda suke husuma akan abin, abin yana hannunsa, to wanda yake da abu a hannunsa nan shi ya fi ƙarfin dalili a gaban kotu. Don haka ba za a karɓe masa abin da ke hannunsa a ba wani ba, sai dai idan akwai dalilai masu ƙarfi da suka fi hakan ƙarfi. Amma abu yana hannunka kawai, to kana da ƙarfi a gaban kotu. Duk rigimar da za a yi da kai akan gidan da kake ciki, to kana da dama-dama, kana da ƙarfi. Sai mai ƙarfin da ya zo da hujja mai ƙarfin da tafi wannan ƙarfi kafin a iya ƙwace gidan da kake ciki, a ƙwace ba abin hawan da kake kai, a ƙwace tufafin da ka sa. Kuna fahimta? A ƙwace kuɗin da ke hannunka. Ƙa'ida a musulunci shine duk mai abu nasa ne. Saboda ƙa'ida a musulunci shine duk mutum asali shine mun yarda da shi. Don haka duk abin da muka ganka da shi ɗin nan naka ne. Idan aka cire wa mutane wannan yardar da shari'a take da ita gare su, to za a samu shubuha. Duk lokacin da ka ganni za ka rinka gani wannan rigar tawa ta sata ce. To kuma ana so a yarda da cewa duk wanda ka gan shi da abu nasa ne, sai a zauna lafiya. Da waɗanda ka gansu da rigar sata a jikinsu, da waɗanda ka gansu da riga tasu a jikinsu, su waye suka fi rinjaye? Galibin mutane shine in ka ga mutum a abun hawa nasa ne, masu aro su suka fi kaɗan. Galibin mutane in ka gansu a gida nasu ne, waɗanda suka karɓa ba tare da haƙƙi ba su suka fi kaɗan. Wanda duk ka gan shi a gidan da ba nasa ba, to da izini ya shiga. Amma ka ga mutum ba izini kuma a gidan wani, kuma an yi shiru, ka san wannan shine kaɗan ai. Kuna fahimta? To wannan shi yasa a shari'a duk wanda yake riƙe da abu nasa ne kawai. Kai ne ake nema ka kawo dalili. Kai me dalilin ka? Shine gashi a hannuna, baka buƙatar kawo dalili. Wannan waya ta ce, me yasa ta zama taka? Shine ga ta a hannuna. To ba za a ce kawo shaida cewa taka bace, a'a, sai idan wancan ya kawo wani abun da ya fi wannan ƙarfi, ko ya kawo wani abu na shubuha da yake nuna kai akwai shakka, kafin a ce za a ce ka kawo dalili. Amma in ba haka ba, kawai baka bukatan dalili. Saboda al'aslu baka'u ma kana ala ma kana alaihi. Asali shine abin da duk ka gan shi to ka bar shi a haka. Don haka tun da ka ganni da abu, kawai ka bar ni da kayana, ba sai ka tsaya kana bincike ba. Kun fahimta? Wa in tanaza'a dabbatan, idan suka yi jayayya akan abun hawa, ahaduhuma rakibuha, ɗayansu yana kan abun hawan, aw lahu alaiha himlun, ko kuma akwai kayansa da lodinsa akan wannan abun hawan, fahiya lahu, to a wurin shari'a nasa ne wannan abun hawa. Wanda duk ya ce ba nasa ba, shi zai kawo hujja. Shi ba za ka ce kawo hujjar da ta sa za a ce nasa ba ne. Kuna fahimta? Wa in tanaza'a ardan, idan suka yi jayayya akan wani fili, fiha shajar, a cikin filin akwai bishiyoyi, au bina'un, ko akwai gini a cikin filin, au zar'un, ko akwai shuka a ciki, li ahadihima, kuma shukar ko ginin ko bishiyoyin na ɗaya daga cikin masu rigiman ne, fahiya lahu, wannan filin sai mu ce na wanda ke da shuka a cikin. Kuna fahimta? Duk ai kuna gane nan ko? Wa in tanaza'a sani'ani fi qumashi dukkan, Idan masu sana'a biyu suka yi rigima akan kayan cikin shago, kuma shagon nasu ne dukansu biyu, a ciki suke zama a shagon tare suke sana'a. Kuna fahimta? Sai wanda ya ce kayan ciki nasa ne, wannan kuma ya ce kayan ciki nasa ne. Fa'alatu kulli sina'atin li sahibiha. To kotu sai ta yi la'akari da cewa kowane kayan sana'a na cikin shagon na mai sana'ar ne. Wannan tela ne, wannan kuma mai aikin sirfani ne. Aiki ne iri ɗaya, sana'a ce iri ɗaya. Idan ka zo kuɗi ɗaya za ka ba su ko kowa da nasa? Kowa da nasa. Kaga in ka ba wa wannan bai wadatar akan wancan ba. Idan duka teloli ne, in ka ba ɗaya ba za ka ba ɗaya ba, amma waɗannan za ka biya wannan, za ka biya wannan. Kaga sana'ar daban-daban ce. To ballantana ma sana'o'in da ba sa kama da juna, kamar wanda yake sai da yadi da mai sai da fetur, amma duk a shago ɗaya suke ajiye kayansu. Wannan in ya gama bumburutunsa sai ya shigo da shi, wannan kuma ya jera yadukansa, kuma tare suka kama shagon. Wannan da yake da rana duk zai fitar da su waje, sai ce ba damuwa, kai ka zauna a ciki. Wannan kuma da yake shi kuma da daddare ya fi bukatan security, sai ya mai da su ciki, sai a kulle. Sai aka ce nau, sai kowa ya ce kayan shagon nasa ne. To in aka zo ya za a yi? Ha? Kowa sai ya ɗauki wannan. Duk ana jaddada maka maganar cewa akwai abubuwan da suke nuna alamar wane ne da gaskiya. Don haka kawai wannan mai sauƙi ne a wurin kotu ta raba. Kuna ganewa? Inda rigimar za ta zo kawai shine a samu teloli guda uku a shago ɗaya, kuma an jera yaduka, kowa sai ya ce shagonsa ne, kuma an ce kowa ya ɗauki abin sana'arsa. Wa zai ɗauki kayan? Ha? Wa zai ɗauki keken ɗinki? Wa zai ɗauki na zigzag? Kun fahimta? To wannan shine inda rigima take. Wannan duk ana baka mai sauƙi ne. Wa in tanaza'a zawjaini fi qumashil baiti, idan aka samu wato saɓani da jayayya tsakanin miji da mata bayan an rabu, za ta tafi, shi ma zai tafi, sai aka ce kayan gidan na waye? Kayan cikin gidan na waye? Ba gidan ba fa, qumashil baiti, kayan gidan na waye ne? Mala ya ce falizauji ma yasluhu lirrijali. Sai kotu ta raba, ta ce a kawo kayayyakin ta gani, sai ta duba duk kayayyakin da an san irin na maza ne, sai a ce namijin ne. Walil mar'ati ma yasluhu lin nisa'i, duk kayan da aka san na mata ne sai a ce nata ne. Kamar me za a ce nasa? Na riga, TV. Kaji wani ya ce TV a can. TV amma ba plasma ba ko? Mu mun san wa mai sayan plasma ai yanzu. Ahan, kamar me? Riga kace, ku bar kayan sawa, ku gaya mun cikin kayayyakin cikin gida. Dutsen guga na waye? Na namiji ne dutsen guga? To, eh, mace ba komi. To abin da malamai suka ce a nan, wannan abin idan an sani kenan, idan ba a sani ba, to asali shine za a koma ga urfi ne, a al'adarsu wa ke sa kayan cikin gida, kayayyakin cikin gida na waye? Sai ku mu a al'adarku kayan cikin gida na waye? Ha? Kama ka sani inda gaskiya za ka yi. Shi yasa wani in yayi saki, in aka zo da bayan pickup ta baya aka yi haka, wallahi gidan sai ka gane lalle wannan gidan haya ne, saboda komi za a kwashe, don dama bai da komi. Wannan ita ce yawanci al'adar mu, wanda ko ba haka ya dace ba. Ai maza su ai girma ya faɗi, ai ka sake mace, ita kuma ta ce shikenan ba damuwa zan tafi, amma ba ni kaɗai zan tafi ba.
Shi yasa wani yake cewa, wallahi malam, tsakani da Allah, kaga sunnan nan da kuka faɗa na mace ta yi idda a gidanta, na ga amfaninsa. Ya ce a tsakanin wata 3 nan kafin ta gama na shi shirya ina zan sayo abubuwa, saboda da za a ji kunya inda ba wannan sunna. Allah ya kiyaye. To amma in ka je wasu ƙasashen kamar ƙasashen Larabawa, shi kuma idan mutum zai yi aure, kafin ma a kawo masa mata sai an zo an yi inspection daga gidansu. Ba kawai za a duba gado da kujeru ba ne, a'a, sai an duba a banɗaki har sabulun banɗaki an ajiye. In aka zo kicin sai an samu ba cokali ba, har menene mafi ƙarancin abin da za a sa a shana, in ji ka da faɗa ko? Idan aka zo kan dining table sai an samu har toothpick ka ajiye, ka gama ready kenan, sai amarya ta zo. Kaga wanda ya sai toothpick wato ka san ya sayi babban. Sannan a zo dubi jan kayan kwalliya a ga komi yana cike, sai a ce to ya cancanta amarya ta zo. Idan ta zo fitowa sai ta fito da slippers ɗinta, sai ta cire nata, sai ta sa takalminka kafin ta hau mota sai ku taho. Iyayen mata za su ce Allah ya kai mu lokacin da za a fara haka. Ko kuma matasa, Allah ya kyauta. Don haka abin da ya fi dacewa shine a dubi urfi, menene ya fi yawa a cikin al'adar ku, an gane ko? Mala ya ce wa in tanaza'a ha'itan, idan suka yi jayayya akan katanga, ma'akudan bibina'ihima, wanda wannan katangar an haɗa ta, an jingine ta da gininsu duka biyu, ga gidan wannan ga gidan wannan, sai aka yi katanga sai ya haɗe su duka biyu. To katangar ta waye waye gina ta? Au mahlulan bainahuma, ai mahlulan minhuma, ko kuma ka samu ba a haɗe suke ba, katangar tana gefe ba ta mannu da jikin gidan ba, amma kuma wato kana da tabbacin cewa ba ginin ne aka yi bayan katangar ba, katangar ce aka yi bayan ginin. Suna da ginin dukansu biyu, sai aka yi katanga a gefe, ta je daidai setin wannan, daidai setin wannan, amma ba ta haɗu da na kowa ba. In ta haɗu da na mutum ɗaya, wannan kan a fili mun gane a karatun da ai ba sai an maimaita ba, kuma fahimta? To sai ya zama an yi sai aka haɗa da duka biyun, na waye? Ko kuma sai ba a haɗa da duka biyun ba, amma gashi a bayansu sai wannan ya ce nawa ne, wannan ma ya ce nawa ne, aka dubi daidai da daidai yake, to na waye? To nan shine inda za a fara alƙalancin ai. Mala ya ce fahuwa bainahuma, ya zama nasu duka biyu, ya zama mene? Nasu duka biyu. Wannan ana maka magana akan ba a samu yana manne da na ɗayan ba. In an samu mun gama shari'a. Na biyu, ba a samu suna da bayyana ba, ba wanda yake da hujja. Idan ɗaya na da hujja ɗaya bai da ita, nan ma an gama da shari'ar, mun gama da wannan a baya. Kuna ganewa? Nan fa muna babin ta'arud ne. Mun gama da babin cewa kowa wannan ya kawo hujja, wannan bai kawo ba, kawai an bashi tuntuni an gama. Amma yanzu dukansu kowa ma ya kawo hujja, ko kuma kowa bai da hujja, to ya za ka yi? To yanzu wannan fahuwa li kulli wahidin minhuma ma'a yaminihi, kowa sai a bashi amma sai ya rantse. Sai a ce kai ka ce naka ne, alamu sun nuna naka ne saboda ba mu ga abin da ya hana cewa ba naka ba, don wane bai kawo hujja ba. Kai ma naka ne saboda wane bai kawo abin da ya kore mallakar ka akai ba. Kuna fahimta? To kai ka rantse, kai ma ka rantse. In duka suka rantse sai a raba musu daidai da daidai, sai a raba biyu, shikenan rigima ta kare. Idan ɗaya rantse ɗaya ki rantsewa fa, shikenan ya ce duka na wancan ne. Kun gane magana? Mala ya ce wa in tanaza a sahibul uluwi wasufli, idan aka samu wanda yake gidan ƙasa da wanda yake gidan sama a bene ne kuma duka a gida guda, sai suka yi jayayya fi saƙafi akan rufin gidan na waye. Na ƙasa ya ce ni ne na gama gini na yi rufi, sai wanda ya zo ya ce ya sayi saman.
Ai ana haka dama. Za ka gini ka gama rufinka, sai ce ya sayi saman, sai na ce shikenan, sai na sayar masa da saman, sai na ciro, muka ciro rufi na, sai muka ajiye a gefe. Da ya gama ginin sai muka kawo nawa, sai muka ɗora a sama. Yanzu da gidan ƙasa da rufi na waye? Da gidan ƙasa da rufi na waye? Na wanda yake ƙasa. A ɗaya ɓangaren kuma kana iya ka gama haka sai kai ɗakin kawai. Ba ana iya haka ba? Sai kai ɗakin. Sai wancan ya zo sai ce ya sayi saman, ko ka ba shi hayan saman, sai ya gina, sai ya rufe. Da gidan sama da rufi na waye? Nasa. Kun fahimci wannan? To sai suka kawo rigima, wannan ya ce nasa ne rufin, wannan ma ya ce nasa ne rufin. Na waye to? Kun yi saɓani? To mala ya ce, aw tanaza'a sahibul ardi wan nahri fil ha'it alladhi bainahuma, ko kuma aka samu jayayya tsakanin mai fili da mai kogi, wanda yana da koginsa wanda ya gyara yana kiwon kifi, wannan kuma yana da fili a nan na noma. Sai aka ga katanga a tsakaninsu daidai, an raba daidai akan iyaka, an yi katanga. Katangar ta waye? Ta iya yiwa a ce katanga ce ta mewa, ta mai ruwa, saboda kar wannan ya rinka shigo masa ruwansa. Ta yiwu wannan shi kuma na wanda yake kiwon tumaki ne a nan gefe, saboda kar tumakinsa su gangara rami. Don haka ba mu san waye ba. Kuna fahimta? Ka haɗa shi da wancan na rigima akan maganar rufi ɗin, duk malam zai ba da amsa guda ɗaya ne. Aw tanaza'a qamisan, ko kuma suka yi rigima akan riga, ba irin rigimar da ba, ɗaya ya sa ɗaya ya riƙe hannun. A wannan rigimar ahaduhuma akhidhun bi kummaihi, ɗayan yana riƙe da hannayen rigar guda biyu duka biyu, wa baqihi ma al-akhar, ɗaya kuma yana riƙe da ta ƙasan. Wannan ya riƙe cuna duka biyu, wannan kuma ya riƙe hannun riga duka biyu. Nawa ya rigar? Fa huwa bainahuma, a cikin duk waɗannan da kaji an faɗan nan, to nasu tare ne. Kar ku manta da steps ɗin da ake bi. Wannan duk ana magana akan me? Da'awa ta rikice, ka kasa ganewa za ka bashi, to ga yadda ake yi. Amma sai an ɗauko daga farko. Me a farkon aka zo? Kar ku manta da yadda muka faɗa. Mutumin da ya zo ya ce nasa ne, kuna fahimta? In mun gani a jikinsa to ba kawai sai mu ce nasa ne. Kuna fahimta? Idan baya jikin kowa daga cikinsu, sai muka ce kai da ka faɗan nan, wancan ka yarda? Sai ya ce ya yarda, nan ma an gama shari'a, sai a bawa wannan. Idan ya ƙi yarda, sai a dawo kan wanda ya ce nasa ne, sai a ce ya kawo me? Ya kawo hujja, shine ya kawo shaidu. Idan ya kawo, to ya zama nasa, an gama shari'a. Idan bai kawo ba, an gama? A'a, sai a dawo kan wancan, sai wannan ya ce masa to ka rantse. Kuna fahimta? Idan ya riga ya rantse cewa ba na wancan ba ne, nasa ne, shikenan, to ba za a ce bai da gaskiya ba, tunda ya riga ya rantse, sai a ce ya tashi da biya bin shi, sai a sallami ƙara. Kai baka da hujja kuma ka ce, shi kuma ya rantse, ai ya fi ka ƙarfi. In kana so ya tabbatar haka ne, ka kawo hujja. Tunda baka da hujja, shi kuma ya rantse, to wa ya fi ƙarfi? Shi ya fi ƙarfi, sai a ce shi ne da gaskiya. Idan ya ƙi ya rantse fa, kuna bi a hankali, sai a dawo kan wanda ya ce nasa ne, tunda wancan ya kasa rantsuwa, shi kuma da bai da hujja, sai a ce to tunda wancan ya kasa rantsuwa, kai za ka rantse? Ba haka kawai za a ɗauka a baka ba. Kai za ka rantse? Sai ya rantse. Idan ya ce shi ba zai rantse ba, to sai a kori ƙarar, ƙara ba ta cika ba kenan. Don haka sai a koma status quo, sai a koma yadda da ake. Da a hannun wa yake, kawai ya ci gaba da kayan shi a yadda yake, ko baya hannun kowa, a bar shi a can, ba na kowa ba ne, tunda har yanzu ba a gane ba. Amma idan ya rantse fa, sai a ɗauka sai a bashi. Wannan duk an faɗi na wanda ake idan mai sauƙi ne. Amma a nan da ake cewa shine wannan ya kawo hujja, wannan ma ya kawo hujja, wannan ba a hannun sai yake balle a ce ya fi ƙarfi, duka iri ɗaya ne. Sun zo suna rigima ne, wannan yana hannu, wannan yana hannu, to waye ya fi gaskiya? Ko ma mai gaskiya ne. To irin wannan shine sai a ce fa huwa bainahuma, sai a raba musu kawai. Kuna ganewa? Amma wannan ba a haka fa, sai an samu sun zama duka iri ɗaya. Idan aka samu ƙarina, Da take nuna alamar cewa wane ya fi, to shikenan. Kuna fahimta? Idan aka samu karina, ko da kaya yana hannunka, sai aka ga karina, karina tana da ƙarfin da za ta iya hanawa. Wane an san yana da mashin, ko wane ya tafi sayo babur bai dawo ba, sai ya dawo cikin dare. Wane kuma an san bai da babur. Kar ku manta cewa mun ce in an ganka da kaya, menene? Naka ne. To wanda an san bai da babur, wannan kuma ya je sayo babur jiya, ya dawo da daddare, an ji labarin ya dawo, amma ba a gani ya sayo babur ko bai sayo ba. Sai a ga babur a hannun wannan wanda bai da babur, yana tafiya a hankali, wannan kuma yana bin sa yana, "Ku tsare shi, babur ɗina ne ya ɗauke." Sai a kawo su kotu. Mun ce asali waye mai gaskiya? Wanda kaya yake hannunsa. Amma wanda kaya yake hannunsa ba mu taɓa saninsa da babur ba, ba mu san zai saya ba. Wannan kuma mun ji ya tafi sayo babur, ba mu ga babur ɗin ba. Yanzu mun ga wannan babur ɗin, ya ce nasa ne. In dai muka gani mun san dama nasa ne, wannan shari'a farkon nan ce mai saukin nan, kaga akwai shaida kenan. Yanzu wannan ba shaida, amma sai muka ga wannan yana da karina da take nuna alamar dama fa akwai alamun zai sayi babur. Wannan goma mu ga alamun zai sayi babur ba, kawai babur na waye? Na wanda karina ta nuna cewa shine mai babur. Kun gane maganar nan? Shine wanda Ibnul Qayyim yake cewa a misalin sa, wani ya saba sa rawani, wani ma ya saba sa rawani. Sai muka ga wannan ya zo da rawani guda biyu, ɗaya a kansa, ɗaya kuma a hannunsa, yana gudu yana zai ƙwace mun rawani na. Wannan kuma ya saba sa rawani, mu ga kansa ba komi, bai saba yawo da kai a haka ba, sai yana gudu yana, "Rawani na ne ya ɗauke." Wannan kuma yana, "Rawani na ne wallahi yake so ya ƙwace mu." Kar ku manta da asalin nan cewa ana la'akari da wanda kaya ke hannun. Yanzu zaka saurari wannan cewa wai da rawani yana hannunsa, kawai ka bashi rawaninsa, ba wata magana banza. Saboda dalilai sun nuna alamun cewa da zaka gaskata in kai mai hankali ne cewa rawani na wancan ne. Wannan shine karina. Idan babu ita ne, to sai a ce kaya na wani ne wanda yake hannunsa. Amma in akwai irinta, to wannan sai a yi la'akari da wannan. Duk yana ga alkali ne, haka zai bincika ya gani. Kuna fahimta? Mu je gaba. Wa in tanaza'a muslimun wa kafirun fi mayyitin yaz'umu kullu wahidin minhuma annahu mata ala dinihi. Idan aka samu jayayya tsakanin musulmi da kafiri dangane da wani mamaci, bayan ya mutu, kowane ɗaya daga cikinsu yana cewa ya mutu akan addininsa ne. Wa da ƙani ne, wa ɗin musulmi, ƙanin kuma Kirista, ko kuma wa ɗin Kirista, ƙanin musulmi, ko kuma wa ɗin Bayahude, ɗayan Kirista. Kuna fahimta? Sai babansu tare sai ya mutu. Rigima za ta iya zuwa akan me nan? Akan gado. Kowa yana so ya ci kuɗin baban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatawarathu ahlu millataini shatta. Waɗanda suke da bambancin addini ba za su ci gado ba. Sai suka zo gaban kotun musulunci. Sai Kiristan ya ce babansu ya mutu a Kirista ne, don haka kuɗin na waye? Nasa ne. Kaga wannan musulmin bai da kokobo, tunda musulmi baya gadon Kirista. Musulmin sai ce babansu ya mutu a musulmi ne. Kaga yana Kirista bai da kokobo. Inda sun zo akan nasu tare ne, addini ɗaya, kaga duk ba rigima. Muna magana akan ta'arud ne, ta yadda ɗaya ne zai ɗauka, kuma kowa ma bai da hujja da za ta iya tabbatar da ya za a yi. Malam ya ce fa in urifa aslu dinihi, idan an san asalin addinin mutumin, shi wancan mutumin, saboda muna magana akan mutuwa ne ai. Sai ɗayan ya ce ya yi tafiya, ya tafi Turai, amma ya mutu a can. Sai ɗayan ya ce ai ya yi ridda kafin ya mutu. Ɗayan kuma ya ce a'a, yana na akan musuluncinsa. Musulmin kuma sai ya ce da ya je Turai ai ya haɗu da ustazu musulmi, don haka ya musulunta. Kiristan kuma sai ya ce a'a, akan addininsa yake. Kaga kowa ɗaya yana so a tabbatar masa don ya karɓi kuɗin a turo daga Turai. Kuna fahimta? To sai a dubi addinin wancan mutumin na farko tun kafin ya yi tafiya menene.
In an san addininsa kawai sai a ce al'asulu baqa'u ma kana ala ma kana. Tunda da Kirista ne, kawai ya mutu a Kirista, mu ba ruwanmu. Tunda da musulmi ne, ya mutu a musulmi, daga baya ya canja, wannan wallahu a'lamu. Asalin abu shine ka bar shi a yanda yake. Kuna fahimta? Wa in lam yu'raf aslu dinihi, idan da ba a san asalin addininsa ba, dama a Turai din yake, ba wanda ya sani, sai suka kawo ƙara, kuma da ba a san meye ba ne, sai wanda ya ce ai Kirista ne, wanda ya ce ai musulmi ne. Fal mirasu lil muslim, to za a ba da gado ne wa musulmi. Me yasa? Saboda hadisin al-Imam Daraqutni, al-islamu ya'lu wa la yu'la alai. Addinin musulunci shine yake ɗaukaka, amma ba za a zo a fi musulunci ƙarfi ba. Kuma saboda idan an samu musulmi da wanda ba musulmi ba, kotu tana neman ta gane mai gaskiya. Don Allah, in kotun na musulunci ne, wa tafi tsammani zai gaskiya? Musulmi ne tafi tsammani zai gaskiya, saboda shi ya yarda da ita. Wancan bai ma yarda da ita balle mata gaskiya. Sannan in ka zo ka ja aya ka ce ku ji tsoron Allah, in ku mutu kun yi ƙarya za ku shiga wuta, waye ya yarda da wa'azin? Musulmi. Wancan bai ma yarda da addinin ba, ballanta na yarda. Shi yasa za ta fi gaskata musulmi. Kuna fahimtar dalili? Sannan dalili na gaba shine, da musulmi da wanda ba musulmi ba, wane ne ya fi taka tsantsan akan rowa wa addininsa cewa sai ya tabbatar ka shigo kafin ya kira ka? Bari in tambaye ku, da musulmi da wanda ba musulmi ba, wane ne idan ka zo shiga addininsa sai ka bi wasu matakai da wasu sharuɗa? Wane ne kuma wanda in da ka shiga kawai ka shiga abinka? Musulmi ne wanda in za ka shiga sai an cika ka'ida, a ce ma bai yi ba, bai gama kalmar shahadan ba. Ana fahimta? Duk musuluncin mutum in bai kalmar shahada ba ta yi? Ba ta yi ba. Sannan ka samu musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yana rigima akan namu ne. Musulmi shi zai fita ka tsantsan sai ya tabbatar nasu ne, tunda shi kan na ciki ma yana ƙoƙarin koransa in ya ga bai cika yayi daidai ba. Amma kafiri fa nema yake kowa ma ya zama kafirci. Wa dulau takfuruna kama kafaru fa takununa sawa'a. To wannan shi yasa zai yi wahala musulmi yayi ƙarya ya ce wane musulmi ne don ya ci kuɗi. Kuna fahimta? Sama da yadda wanda ba musulmi ba zai iya yi don shi ya ci. Kowa zai iya ƙarya, amma kotu sai ta ga wanne ne ya fi tendency ya fi yin ƙarya, sai ta rajjaha wa ɗayan ta bar ɗayan. An gane? Wa in kanat lahuma bayyinatani, idan dukansu biyu suna da hujja, fa kadhalika, to shi ma haka ne. Idan dukansu biyu suna da shaida, to shi ma haka. Me shi ma haka? Wannan musulmi ya kawo shaida biyu, wannan kirista ma ya kawo shaida biyu, sai aka ce haka ne, shi ma kamar na da ne. Me kamar na da ne? Za a ba wa musulmi mana, tunda da shaidun musulmi da shaidun wanda ba musulmi ba, wanda ya fi ƙarfi? Na musulmi, tunda a kotun musulunci ne. Wa in kanat li ahadihima bayyinatun hukima lahu biha. Dalilin da zai ƙara maka wancan don ka gane shi ne, duk wanda ya karanta tsarin common law ya san a tsarin common law ba ruwansu da tantance shaida. Su a common law kowa ma adili ne, kowa zai iya ba da shaida. Komin fasikancinka, ko kai wane ne, za ka iya ba da shaida in dai kana da hankali. Kuna fahimta? Mu a musulunci kowa ne zai iya ba da shaida? Wa ya fi tsayawa ya yi keke da keke kafin shaida ya karɓu? To wannan shi yasa a tsarin musulunci, tunda an san kafin shaidar ka ya iya karɓuwa sai an yi keke da keke, to wancan shi zai iya kawo kowane bara gurbi ma, don haka na musulmi za a karɓa. Ana fahimta? Wa in da'a kullu wahidin min ash-sharikaini fil abdi anna sharikahu a'taqa nasibahu. Muna daidai ko? Idan mutum biyu waɗanda suka yi tarayya wajen mallakar bawa suka yi ƙorafi a gaban kotu, anna sharikahu a'taqa nasibahu, sai ɗayan ya ce wa kotu, bawan nan nawa ne, saboda abokin tarayya ta wanda muka sayi bawan da shi mun saya 500,000, amma wane ya yanta nasa ɓangaren, 250,000 ɗinsa ya ce ya yanta, saura nawa ne ya rage.
Don haka a bar mun kayana, shi bai da rabo a ciki. Ɗayan ma ya ce, a'a, wane shi ne ya ‘yanta nasa, ni ban ‘yanta nawa ba. Kuna fahimta? Kowa yana so ya ce sauran nasa ne, ɗayan kuma bai da haƙƙi a ciki. Wahuma musirani, dukansu kuma mawadata ne, wanda ta yiwu a ce dama su ‘yantar da bawa ɗin. Kowa akwai alamun an ce ya ‘yantar ba za ka ji mamaki ba, don dama bai dogara da bawan ba, yana da wasu. A ataka kulluhu, to gaba ɗayan bawan ya zama mai, ya zama ɗa, saboda kowa daga cikinsu ya kawo tabbas ɗin cewa ɗayan ya ‘yanta, wannan ma ce ɗayan ya ‘yanta. Don haka tunda ka yarda da cewa wannan ya ‘yanta ɗaya gefen ya babu saura rabi ne, wancan shi kuma ya yarda ba rabi, kaga ya rushe duka, kawai sai a ce tashi ka tafi abunka, kai ba na kowa ba ne. Wala wala alahuma alaihi, kuma ba wanda za a bashi wala'insa. Mun karanta babin wala'i a baya, kun sani. Wa in kana ahaduhuma musiran, idan ɗayan su ne mawadacin, wal akharu mu'siran, ɗayan su kuma matalauci ne, sai ɗayan ya ce ya ‘yanta nasa, ɗayan ma ya ce shi ma ya ‘yanta nasa, a taka nasibul musiri, to wanda yake wadatar nan shine za mu ce nasa ya ‘yantu, saboda alamunsa dama yana da ɗan wadata, ta yiwu ya ‘yanta. Wannan shi kuma dama yana buƙata wancan ma ya bashi sauran. Kuna fahimta? Da haka sai mu ce kai naka yana nan bawa naka ne sauran rabin, wancan kuma wancan ya akwai alamun dama ta yiwu ya ‘yanta, sai ya zama rabi ne na bawan yake ƙarƙashin wannan, sai zama mu rinjayar da ɓangaren talakan. Wa in kana musiraini, wa in kana mu'siraini, idan dukansu matalauta ne, lam ya'tik minhu shay'un, to gaba ɗayansa ba abin da ya yantu. Kun gane wannan aiko? Wa in ishtara ahaduhuma nasiba sahibihi, idan ɗayansu ya sai rabon ɗayan, wannan yana da kason rabi, wannan ma yana da kason rabi, suna rigima a kai, sai ɗayan sai ce na sai kasonka, tunda kai ka matsa ka ce kai ɓangare na na yanta, ni ma ina ce ɓangaren ka ka yanta, ka ce baka yadda ka yanta ba, to sayar mun da ɓangaren ka. Kuna fahimta? Sayar mun da ɗaya rabin, a madadin ka ce ka yanta, tunda baka yadda ka yanta ba, to sayar mun sauran rabin kuɗin nawa ne in cika maka. Bayan da fa ya zo ya ce ya yanta ne, yanzu kuma da ya ga wancan bai yarda ba sai ya ce to sayar mun da naka, sai ya zama duka bawan nawa ne, ba maganar yanci. A ta na izin, to yana faɗan haka wannan bawan ya zama ya ‘yantu gaba ɗaya kenan. Me yasa? Walam yasri ila baqihi. An gane? Walam yasri ilaihi baqihi yake nufi, sauran ba zai dawo kansa ba, wala wala alai, kuma ba zai samu wala'i na kowa ba. Me ya faru? Su biyu sun zo, ɗayansu, dukansu mawadata ne, ɗayansu sai ya ce wa ɗayan ka ‘yanta naka, don haka saura rabi nawa ne. Ɗayan ma ya ce ka ‘yanta naka, saura rabi nawa ne. Sai suna jayayya, sai ɗayan sai ya ce to yanzu tun da kai ka ƙi yarda, ba magana rabi ba ne ake yi, to sayar mun da naka. Kuna fahimta? Yana sayar masa da na, yana ce ya sayar masa da nasa, ya yarda kenan da cewa wancan ɗin yana da haƙƙi ashe. So da in baka yarda ba za ka taɓa sauka daga kan kujerarka ba. Yana faɗan haka a ta ƙahi na izin, to yaron ya zama ya ‘yantu. Saboda nan ɓangaren ba rigima a kai, ai wancan ya riga ya tabbatar, wannan kuma ya ce kai haka, to sai ya zama kowa ma ya faɗi, duk ya zama zero, sai a ce ma yaro je ka abinka, kai ba bawan kowa ba ne. Kun fahimta? Wa in idda'a wahidun min al-musiraini, idan ɗaya daga cikin mawadata biyu ne yayi da'awa annahu a'taqahu, cewa shi ya ‘yanta shi, an gane? Tahalafa wa kana wala'uhu bainahuma. Idan mutum shi da kansa ne zai ce ni na abin nan, ni na ‘yanta, annahu a'taqahu, an gane ko? Tahalafa, to sai su yi rantsuwa a tsakaninsu. Idan kowa ya rantse cewa wancan, an fahimta, wancan ya ce shi Wannan ya zo ya ce shi ya yanta, wancan kuma ya ce shi bai yarda ba. To tunda kai ka yarda da cewa ka yanta naka, ana fahimta? To shikenan, wancan kuma ya ce shi bai yarda ba. To in aka zo sai a yi rantsuwa a tsakaninsu. Idan suka yi rantsuwa, kowa kuma ya rantse ya tabbatar da rantsuwansa, sai a ce nasu ne tare. To nan wala'insu zai tabbata a gare shi. So da wannan dama ya yarda da cewa shi ya yanta, ka san in ka yanta kuma kana da wala'i. Kuna fahimta? Wancan shi kuma bai yarda ba. To wancan wanda bai yarda din ba, idan daga baya wannan maganar wannan ta tabbatar da wancan yana da shi, to sai suka yi rantsuwa a tsakaninsu, to sai ya zama ya yantu, kuma sai a ce wala'insa ga wannan da wancan duka biyu. Ana fahimta? Nan ba za a ba wa mutum ɗaya wala'in ba, kuma ba za a rusa musu gaba ɗaya ba. Wa in qala rajulun li abdihi, idan mutum ya ce wa bawansa, in bari'tu min maradi hadha fa anta hur, idan na warke daga jinyar da nake yi ɗin nan, daga na warke ka zama ɗa. Wa in qutiltu, idan kuma an kashe ni, fa anta hur, shi ma ka zama ɗa. Idan na warke ka zama ɗa, amma idan na mutu baka zama ɗa ba, sai dai in kashe ni aka yi haka ya faɗa. Fadda al'abdu bur'ahu aw qatlahu, sai wannan bawan sai ya zo ya da'awa cewa ai ya warke daga ciwon da ya faɗa, don haka ya kamata a bashi yancinsa. Aw qatlahu, ko kuma yayi da'awar cewa kashe shi aka yi kamar yadda ya ce, don haka yana neman yanci. Wa an karatil waratha, shi kuma wancan mutum bayan ya warke da wannan ya faɗan dama ya mutu. Kuna fahimta? Sai magada kuma suka ce abu ba mu yadda ba, babanmu bai taɓa yin wani alkawari da wani ba, don haka kawai shi bawa ne. Fal qawlu qawluhum, maganar su ita tafi ƙarfi. Me yasa maganar su za ta fi ƙarfi? Yaron asalinsa da meye? Bawa. Yanzu yana so ya yi me? Ya kore bauta. Su kuma suna so su tabbatar da me? Bauta. Da mai korewa da mai tabbatarwa wa ya fi ƙarfi? Za a koma yadda da ake ne. Da asalinsa meye? To yana nan akan bawansa. Kun gane magana? Wa in aqama kullu wahidin minhuma bi bayyinatan, idan kowa ya kawo hujja, shi ya kawo shaidu, su ma sun kawo shaidu. A ataqal abdu, to dan sai ya yantu. Me yasa shi in ya kawo, idan bai kawo ba, su ma ba su kawo ba, maganar su ce. Amma idan shi ya kawo, su ma suka kawo, maganarsa ce. Shi kuma me yasa? Ko ba ku gane maganar ba ne? Shi bai kawo hujja ba, su ma ba su kawo hujja ba. To za a tsaya akan cewa shi bawa ne tun da da an san shi a bawa. To sai ya kawo hujja, su ma suka kawo hujja, an samu ta'aru. Nawa za a karɓa? Nasa. Me yasa za a karɓi nasa a bar nasu? A? Dalili shine saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine wanda zai kawo hujja. Ya ce in aka zo rigima, albayyinatu alal mudda'i. Yanzu wa yake da'awa? Shi yake da'awa ko su? Shi yake da'awa, yana so ya kore abin da da ba haka ba ne. Kuna fahimta? Don haka albayyinatu alal mudda'i shine wanda annabi ya ce ya kawo hujja. Su nasu meye? Rantsuwa. To tunda ba rantsuwa suka yi ba, sun kawo hujja ne, shi ma ya kawo hujja. Hujjar waye tafi ƙarfi? Madalla. Wannan malamai sun ɗan yi saɓani a nan akan wani abin da ake ce bayyinatul dakhil da bayyinatul kharij. Bayyinatul dakhil shine mutumin da abu yake hannunsa kuma sai ya zo ya ce ya kawo hujja. Bayyinatul al-kharij shine wanda ba abu a hannunsa amma ya zo ya kawo hujja. Da shi da su a nan, waɗansu malamai suka ce za a yi la'akari da addakhil da alkhariji. Ana fahimta? Tunda su abu yana hannunsu a matsayin da bawa ne, yana so ya ƙwace kansa, kaga su ne addakhil, sai suka ce da shi za a yi amfani, nasu ne har yanzu. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba batun dakhil da kharij a nan, za a yi la'akari da albayyinatu alal mudda'i. Kuma annabi sai ya ce lakin yaminu ala man ankar, su ne masu rantsuwa. To yanzu su suke musu, shi kuma ya tabbatar kuma ya kawo hujja, sai suka kawo hujja.
Tasu asali ba hujja aka ce su kawo ba, wancan ne za kawo hujja, sai a karɓi nasa. Kun gane maganar? Malam ya ce aqama kullu wahidin minhuma bayyina, kuma wa in aqama kullu wahidin minhuma bayyinatan bi qawlihi ataqa al-abdu li anna bayyinatahu tashhadu bi ziyada, saboda ita hujjarsa tafi ƙarfi da tafi ƙarfi, ƙarin da take da shi shine na cewa ai shi shine mai yin da'awa, to mai yin da'awa kuma ya fi ƙarfi sama da wanda ake yin da'awa a kansa wajen kawo hujja. Walau mata rajulun, inda mutum zai mutu, wa halafa wa khallafa ibnaini, sai mutum ya bar 'ya'ya biyu, wa abdaini, da bayi guda biyu, mutasawiyai alqima, wayannan bayi guda biyu duka kuɗin su ɗaya ne. La mala lahu siwahuma, bai bar komi ba sai su, don haka su ne gadon waɗannan 'ya'ya guda biyu. Fa aqarra libnani, sai 'ya'ya guda biyu nan dukansu suka zo gaban kotu suka yi ikrari annahu a'taqa ahadahuma, cewa ya yanta ɗaya daga cikin bayin, fi maradi mautihi, lokacin da yake ciwon ajali. A'taqa minhu thuluthahu, to ɗaya wanda suka nuna ɗin nan ya zama biyu bisa ukunsa ya samu yanci. In lam yujiza itqahu kullahu, idan ba su yarda da cewa a bashi yanci gaba ɗaya ba. Wa in qala ahaduhuma, amma idan ɗayansu ya ce abi a'taqa hadha wa qala al-akharu bal hadha, idan suka yi saɓani suka yarda da cewa baban ya yanta, amma ɗayan ya ce wannan ya yanta, ɗayan kuma ya ce a'a wannan ne, ba a san waye ba ne. Ataqa thuluthu kulli wahidin minhuma, to kowanne ɗaya daga cikinsu ɗaya bisa ukunsa ne ya yantu. Wa kana li kulli ibnin sudusul ladhi i'tarafa bi itqihi wa nisfal akhar, kowane ɗaya daga cikinsu kuma ƴaƴan sai ya samu ɗaya bisa shidan wanda ya yi itirafi da cewa shine ya yantun, sai ya samu kuma rabin ɗayan wanda shi bai yi itirafi a kansa ba. Wa in qala Thani, idan na biyun ya ce a'taqa ahadahuma, ya yanta ɗayansu ne, la adri man minhuma, ban san wanne ne ɗayan ba. Aqra a bainahuma, sai yayi ƙuri'a a tsakaninsu guda biyun, sai ya cire ɗaya. Wa qamatil qur'atu maqama ta'yinihi, wanda duk ƙuri'a ta faɗi a kansa sai zama yana daidai da ya nuna ne. To bari ku ji nan abin da yake nufi. Mutum ne ya mutu ya bar 'ya'ya guda biyu, yana da bayi guda biyu. Waɗannan bayin guda biyu su ne waɗanda yaran za su gada. Sai mutumin sai ya ce ya ‘yanta ɗaya. Idan mutum ya zo mutuwa ya yi wasiyar cewa ya ‘yanta bawansa, ai yana daga cikin wasiyar da mutum zai iya. In mutum zai yi wasiya kar ya wuce nawa? 1 bisa 3. Kar ku manta abin da muka karanta. Sai dai in waɗannan magadan sun yarda, in sun yarda shi kenan. To ya suka ce su ba su yarda ba, su 1 bisa 3 aka ce. Kuma waɗannan bayi guda biyu inda uku ne sai ya ‘yanta ɗaya, ba an riga an cire 1 bisa 3, saura biyu sai su raba ba. To amma yanzu guda biyu ne, sai ya ce ya ‘yanta ɗaya. In aka cire guda ɗaya ya fi 1 bisa 3 na dukiyar. Kuna fahimta? To idan kowa ya ce ya yarda cewa an ‘yanta ɗaya, ya za a yi? Dama su biyu ne kaɗai za su gada, don haka kowa daga cikin gadonsa sai a cire 1 bisa 3. Don haka 1 bisa ukun gadona akan wannan na sanar da shi wa babana, wannan ma ɗaya bisa ukunsa akan wannan ya sanar da shi wa babansa, sai zama 2 bisa ukun bawan na babansu ne ya yanta. Saura nawa? 1 bisa 3, sai a haɗa da wancan sai su raba. Kuna fahimta? Amma idan ya zamana wato wannan fa idan ba su yarda ba kenan muka ce. Amma idan ɗayansu sai ya ce babana wannan ya yanta, ɗayan kuma ya ce babana ɗayan ya yanta, to sai ya zama kai da ka ce an yanta wannan sai a cire ukunka a jikinsa. In dukan ku biyu kun nuna wannan, to a jikinsa za a cire duka 1 bisa ukunku. Amma tun da kai wannan ka nuna, sai a cire 1 bisa ukunka a jikinsa. Wancan kuma kana da gadonka full. Wannan kuma sai ce shi ma ɗaya bisa ukunsa, ai shi ma a jiki aka wannan ne aka yanta, sai a cire masa 1 bisa 3, sai zama an raba sulusanin a jikin wannan da wannan. Kuna fahimta?
To sai ya zama idan aka zo raba gado, ya za a yi? A jikin wannan ka ce ka yarda wannan ne, don haka za a cire ɗaya bisa ukunka a jikinsa. Wancan kuma kana da full. To idan aka zo a jikin wancan sai a baka rabi, tunda ka yarda da cewa duka babanka bai taɓa shi ba. To tunda kuma ku biyu ne, sai ya zama kamar wancan ne za ku raba, don haka kana da nawa? 50% a wancan. In aka dawo wannan kuma, tunda ka yarda a taɓa, an cire ɗaya bisa uku, saura maka nawa? Saura maka a cikin biyu bisa uku ne za ku raba. To sai a ɗauki iyaka sun ka kaɗai a nan a baka, tunda ka yarda a ciki, sai a baka sudusi a nan, a baka nisfi a can. Shi ma haka za a yi, tunda shi ma a wancan ya yarda, a wancan ya cire sudusi, a nan kuma ya cire nawa? Kun gane magana? To shine malam ya ce a ƙarshe, idan mutum ya ce babana ya yanta ɗaya ne amma ni ban san wanda ba ne, ɗayan kuma ya ce ni na san wannan ne, wannan ne, ɗayan kuma ya ce ni ɗaya ne amma ban san waye ba ne. To wanda ya nuna nasa shi za a cire a jikin nasa, an gama da shi. Wannan kuma wanda ya rage ɗin nan shi bai nuna nasa ba, to sai a ce a kawo su duka biyu, ka yi ƙuri'a. In ya buga ƙuri'a, wanda ya faɗi a kansa sai zama kamar shi ya nuna ya ce wannan ne, shikenan sai a yi abin da da aka ce ɗin nan. Idan ya zama akan mutum ɗaya ne, sai a cire sulusi guda biyu nasu a jiki. In duka daban-daban ne, sai kowa a cire sulusi a jiki. Kun fahimta? Wannan shi ne karatun yau, kuma lokaci ya ƙare ko? Sai mu ci gaba da ana bin mu bashin dan sauran sharhin da muka ce za mu yi gobe in Allah ya da za mu yi shi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.